Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni na kuma S Calypso da Kafsan da Calypso Palmistry. Muna karatu akan abin da ya danganci burji, ta inda muke kawo bayani filla-filla kan kowane burji. A yanzu muna kan burjin Jauza'a, wanda shine ake kiran shi da Gemini ko Gemini, wanda shine burji na uku a cikin jerin burjai. Mun yi Sauru, mun yi Himlu, mun yi Sauru, to yanzu muna Jauza'a. Kamfanin Geosas Property suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, inda muke yi liking da sharing. Idan kuna yawan yi kuma kuna bibiyan al'amuransu, maybe kuna siyan kadara da suke saida ko kuma abubuwan da suke saidawa, za su ci gaba da ɗaukar nauyin wannan shirin. In Allah ya yarda, a lallace na san dai cewa za a kai shekara guda ana wannan bidiyo, tunda a lallace duk sati za a dinga sake bidiyo, ko kuma duk bayan kwana 10 iya sake bidiyos guda biyu, ya dai danganta. Abin nufi, duk bayan kwana 5 za a iya sake bidiyo. Za ku samu bidiyon nan a YouTube da kuma TikTok da kuma a Facebook, amma Facebook da YouTube a nan za a samu full videos ɗin. Kuma TikTok sai dai a samu short short, saboda TikTok ba a jura kallon bidiyo mai tsayi, it's a place of short videos. A Jauza a baya mun yi summary ɗin shi, inda muka ji wasu abubuwa da suka shafe shi, yanda yanzu kuma za mu shiga cikin karatun sosai, inda kuma za mu ƙara faɗaɗa bayani akan wasu ababe. Gemini shine hawa'i gidan uku da Hausa, hawa'in gidan uku da Turanci Gemini, da Larabci kuma shine Jauza. A yayin da a haɗuwa, abin da ake so mutum mai burjin Jauza'a ya kasance yana gujewa shine, aka ce a bisa shawara ka kiyaye yawaita sauya hali ko watsi da alƙawari, saboda shi mutum ne da yakan iya yin alƙawari ya sauya. Ma'ana shi mutum ne dama da yakan kasance bai da alƙibla ɗaya, ma'ana mutum ne mai fuska biyu. So da haka a shawara aka ce in kai alƙawari, ka yi ƙoƙari ka dinga cika wannan alƙawarin da kai. Idan kai alƙawari, ka cika. A na ɗaya kenan. A batu na biyu kuma aka ce ka kasance mutumin da zai zamto cewa yana tsayawa akan magana guda. Bayan haka kuma ka kasance mutumin da zai zamto cewa baya sauya hali. To hakan zai taimaka maka sosai. Wannan na daga cikin weaknesses ɗinka, but amma in ka tsaya ka zage a kai, to za ka taimaki kanka da kanka. So sai kuma haɗuwa da idan aka yi ta take da muni. Gemini tare da kuma Virgo duk a kawakibin sayaran su ɗaya ne, kwakwaban su ɗaya ne, but amma me kun ga Virgo shi turaban shida ne, shi kuma Gemini hawa'i ne. Kun ga ɗabi'a ta hawa'i ta haɗu da ɗabi'a ta turabi, turabin yakan ɗan sha wahala. But amma a irin wannan haɗuwa, misali aka ce haɗuwa ce ta aure, kai Gemini sai ka zama shi zai kasance mai yawan motsi ne, ma'ana yana son feeling, yana son magana, yayin da shi kuma Virgo mutum ne mai tsari da kuma tsauri akan abu. So idan aka haɗu akan wannan fage, fage ne da ba zai zamto ya ba da ɗa mai ido ba, zai zamto za a samu matsala, problem zai iya biyo baya, zai zamto cewa gaskiya tsakaninku ba za ku samu jituwa ba. So don haka ake ba da shawara cewa mai burjin Gemini ya kiyaye zama da mai burjin Virgo a hidima na aure, duk da dai wasu sukan yi, amma kuma a shawara kar a yi ɗin. Abu na biyu shine Gemini idan ya haɗu da Hutu, shi ma abu ne wanda zaman su baya daɗi. Yayin da shi Gemini yana son wasa, Pisces kuma mai jimawa ne wajen yin haka. Kuma Pisces, ma'ana Hutu, yakan kasance mutum ne mai tsauri da kuma yana da feeling ɗin tausayi shi sosai. To na haka abin da Gemini yake yi na wani abin, shi Gemini, shi Pisces zai ga abu babu na tausayi ne. So da yawa gaskiya ba sa jituwa saboda mu'amalat ɗinsu akwai problem a haɗuwa. Gemini baya daidaituwa da mai burjin Hutu. Haɗuwa mafi dacewa da ya cancanta a aure, idan kai namiji ne kana burjin Gemini Jauza, so yana da kyau ka auri mace mai burjin Libra ko kuma ka auri mace mai burjin Aquarius idan soyayya kake buƙata. In soyayya kake buƙata, yana da kyau ka samu wannan. Haka in ke mace ce, in soyayya kike so, soyayya mai ban sha'awa, soyayya mai haɗe da kuzari, to ki auri mace namijin Aries, Himlu kenan, narin gidan ɗaya, ko kuma ki auri Leo, narin gidan biyar, Usdu. To zama da su su fi dacewa da ke. Amma mafi dacewa a dukkan ku, idan mace ne ko namiji, in hidimar soyayya ne, za ku iya rayuwa da Libra, hawa'in gidan bakwai, Mizan, Aquarius ko Aquarius, Dalhu, hawa'in 11, ko kuma burji Aries, Himlu, narin gidan ɗaya, ko Leo, Usdu, narin gidan biyar. Wannan a zamantakewa na soyayya ya yana haifar da ɗa mai ido a haɗuwanku kenan. Dalilin da yasa ake so shi Gemini ya yi rayuwa da mai hawa'i ko kuma mai yayi rayuwa da mai burjin nari shine shi yana son soyayya da za ta zamto akwai nishaɗi da annashuwa a ciki, akwai kuma fahimtar juna da a tattare da wannan soyayya. To shi yasa ake so ya kasance ya auri mai wannan. Babi na ɗaya kenan.
Amma babi na biyu shine wane ne maɗalubi? Shi Gemini maɗalubinsa ƙausu ne. Ƙausu kuma shine Sagittarius. Sagittarius shine mafi dacewa da kai in maɗalubi kake nawa. Maɗalubi na sha faɗa, samun maɗalubi na wahala. So in baka samu Sagittarius ba a matsayin ka namiji, to ka nemi Usdu narin gidan biyar, ko kuma ka je ka nemi mai burjin narin gidan ɗaya, Himlu. To zama da wa'innan su ma kan haifar da ɗa mai ido a tattare da kai. In ke mace ce kina Gemini, to za ki iya auren Mizan namiji, ko kuma ki auri mai Dalhu, Aquarius. Zama da shi shi ma kan yi kyau a tattare da ke. But amma duka wa'innan burjan in baka same su ba kuma, sai a ga wanne irin haɗuwa ne. Sai dai idan ka samu ɗan uwanka ka hawa'i, ka samu hawa'i, so anan akan duba tasirin masharika da tasirin number da take kai na suna. Amma aka samu hawa'i da nari, to tasirin masharika ba ta tasiri. In masharika ta kasance auren mara kyau ne, ko na'isi ko da muntajizi, to wannan ba a cika comparing da shi ba a ni na fannin karatun. So sai mu dawo kan a babi na biyu da zan yi bayani akai, shine five fact da Gemini yake da shi, abubuwan da yake sa suka zama na daban ko suka sa suka zama different than others zodiac sign, abubuwan da shi mai burjin Gemini ya zamto cewa ya sha bamban da sauran burjai. Abu na farko shine baya wasa da abin da ya sa a gaba. In dai Gemini ya sa abu a gaba, to bai wasa da shi, zai ɗauki abu ya serious sosai kenan, baya wasa da shi. Abu na biyu kuma, bai da takamammiyar ɗabi'a, yana da yawan sauya ra'ayi, sauya ɗabi'a, sauya yanayi. Gemini yana da wannan, kuma ana kallon shi a matsayin mutum mai fuska biyu kenan. Abu na uku kuma, zai kasance mai son social life, son wasa, son abubuwa dai socially dai haka dai, son party, son irin wannan abubuwan, son kiɗe-kiɗe, wasanni dai da sauransu. Zai kasance mai son irin wannan. Abu na gaba kuma shine yana da manipulation. Abin nufi a nan shine yana da ƙoƙarin sauya yanayi don samun abin da yake so, ko nuna wani ɗabi'a na daban akan neman abin da yake so ya zama ko kuma ya cimma, ko kuma nuna shi mai gaskiya ne a yayin ƙoƙarin samun wani abu, ko kuma yin manipulation. Za mu zo kan manipulation track ɗinsu. Ko kuma yi zamto cewa kai ya sa ka yarda da shi, ka aminta da shi akan abu, but amma kuma a wajensa ba haka abin yake ba. Gemini suna da wannan. Wannan abu ne kuma da yana da matuƙar muni a tattare da su. Sai kuma abu na gaba shine superficial, shine kamar ya zamto cewa yana iya fahimtar abu kafin yanayin afkuwan abun, ko kuma gano abu kafin yiwuwan abun. Ma'ana ya gano cewa kai, in wacce ta auri wacce, gaskiya za a iya samun matsala a auren, ko kuma kai, gaskiya in na shiga wannan makarantar akwai matsala akan irin abu kaza. Ma'ana suna da wata ɓoyayyiyar baiwa a tattare da su da suka iya fahimtar abu kafin afkuwan abu. Sai in abun ya faru ya ce da wallahi dama da can na ayyana irin haka zai iya faruwa, ko kuma dama da can na kalli irin harsashen wani abu, ko kuma dama da can na ji a jikina haka zai faru. Ai tsakanin Barcelona da Arsenal aka buga match, Arsenal su ci Barcelona, ai tsaka kun gane wannan harsashe ne, but amma is like wani ɓoyayyiyar baiwa ce da yake da shi. Sai kuma abu na gaba da zamu magana shine five worst habits ɗinsu, ɗabi'unsu the worst one guda biyar. Abu na farko shine suna so su kasance sun spend lokacinsu akan waya. Gemini da waya 5 and 6 ne. Yana son wasa da waya, danna waya, shi bai iya jure rayuwarsa ma ba waya, musamman in ya saba da ita. Jauza'a da waya, don wayar shi ma ta fi zama mishi abokiyar rayuwa. Abu na gaba kuma, suna son jin gulma. Don haka ka guji gulma ko kuma wani bayani sirri a gaban Gemini, suna da wannan suke tona maka asiri. Abu na gaba kuma, suna da yawan surutu, yawan magana. Magana yakan jawo matsaloli a tattare da zamantakewar su da su. Wannan is a five worst, ɗaya daga cikin five worst habits ɗinsu. Abu na gaba kuma shine a koyaushe is always late. Bai cika yin abu akan lokaci, ko kuma bai cika sa yin abu a daidai lokacin da ya kamata. Komai sai ya ɓata ma lokaci ko sai ya kasance very late. Sai kuma abu na gaba shine kashe kuɗi akan abun wasa ko kuma game ko kuma abun ƙwalama ko kuma abun da bai kai ya kawo ma a kashe kuɗi akan shi ba. So shi Gemini yana da wannan. So don haka sai ya zamto cewa an kiyaye. Abin nufi, ya zamto in kai Gemini ne, wa'innan worst habit ɗin da na karanta ka kiyaye. Sai kuma saurin distracted. Kamar ya ɗaya daga cikin ɗabi'un shi, the worst one, shine yanzu kuna magana ka ce ma Gemini, "Ka san wani abu? Ya kamata mu kafa adashe." To a zuciyarsa bai son yin wannan, sai ce, "Kai, Kai kake ta wani magana a dashe, ka san miji wacce ya sake ta kuwa? Kaga ya distracting din wannan maganan, ya canza wannan magana akan topic ɗin da ake da buƙata. So abin nufi kenan, ko misali kenan, ko kana ɗauko wata magana mai mahimmanci wanda shi kuma zai ɗauki maganan, bai son ai magana ko wani abu, sai ya kau da hankalinka da wata magana da zai zamto cewa an canza magana akan wannan. So abubuwa guda bakwai wanda idan da Gemini ne kai, ko ɗanki ko kuma ɗanka ne Gemini, ko kuma wanda kike tare da shi Gemini, ana buga rayuwa ana ganin sai a hankali, wasu ayyuka suka dace da shi da wasu kasuwanci. Ga wasu da na jero. Mu fara da ayyuka. Abubuwa bakwai da in yi shi suna da matuƙar tasiri a tattare da burjin shi wajen samun nasara babi na dabe na tafiyar da rayuwa. The first one shine scientist. In ya kasance field of scientist, zai taimaka sosai, zai taimake shi sosai a rayuwa. Sai kuma abu na gaba shine engineering, fannin engineering, saboda shi mutum ne mai ƙirƙiro ideas, mai kawo new ideas. To harkar engineering ma zai yi kyau da mutum mai burjin Gemini. Communication, yawan magana, iya magana, surutu da yake da shi na iya taimakawa ya iya aiki a kamfanonuwan sadarwa ko kamfanonuwan emergency call, emergency receiving caller. Duk wa'in abubuwa da zai iya yin kyau a tattare da shi. Sai kuma sell, siye da siyarwan kaya. Ka sa shi a shago, ka sa shi a wajen sayar da kaya, iya maganar shi, bakinsa, surutunsa ka iya jama'a sai kayansa. Amma dai in fact sayar da kaya zai iya zama to entertainer ne ga wajen mutane ko akan mutane wajen sayar da wajen tafiyar da kasuwanci. Sai abu na gaba kuma karantarwa. Gemini a karantarwa shi ma yana yin kyau da shi, saboda mutum ne mai magana, kuma karantarwa na buƙatar surutu da magana, iya sarrafa zance da karya harshe, to hakan zai iya wannan. To sai abu na gaba kuma shine project manager. Zai iya motivated ɗin 'yan aikinsa idan ya kasance project manager. Mu a nan ba mu cika damuwa da wani project manager ba, but project managing yana ɗaya daga cikin aikin da idan kai kana da burjin Gemini kai wannan, shi ma gaskiya zai taimaka maka. Sai kuma harkar media. Harkar media shine ka dinga posting, kana creative content kamar yadda muke yi da sauran wasu abubuwa, so zai iya wannan. Anan ku a ganin ku da wani burji ne kama a wani burji ne ni burji na misali, tunda ina bayani kuma ba yau ka san bayani na ba, masana abin da siffa ta, fuska ta, yanayin magana na da kuma yanayin actions ina za su iya fahimtar ni wani burji ne. Wanda ya san burji na ko zai iya rubuta ma a comment section. Wayannan su ne ayyukan da Gemini in yayi zai kyau da shi. Bayan haka kuma kasuwanci, zuwa wani gari, wani yanki, je ƙauye siyo kaya, zo birni siyo kaya ka kai ƙauye, wayannan su ma duk za su iya yin kyau a tattare da shi. Sai kuma abubuwa 10 da is 10 likes of Gemini, abubuwa guda 10 da is likes for them. So na farko, abubuwan da ma'ana 10 da za a ce suke so kenan. Abu na farko shine san yanci. Suna son independent, ba sa son takura ko a takure su akan abu ko a takure su waje ɗaya. Gemini bai son wannan. Abu na biyu kuma suna son taimakon jama'a, su ga suna kyautata wa al'umma, shi ma wannan suna son wannan. Abu na gaba kuma shine ba sa son hayaniya. Shi yana da surutu amma bai son zama guri mai hayaniya ko cikin jama'a hayaniya, shi ma bai son wannan. Abu na gaba kuma shine son gaskiya da kuma loyal relationship. Shi yana son ka yarda da shi, kai soyayya da shi da zuciya guda. Yana son ka zamto cewa ka kasance loyal a tattare da shi, but amma kuma shi da ƙyar iya kasancewa ka, saboda shi mutum ne fuska biyu. Abu na gaba kuma son nuna ra'ayinsu akan abu. Ko da baka tambaye shi ba ko ka nuna mishi ba, ko da kai ka ce zo ki raka ni siyo in je kasuwa, ko zo ki raka ni mu je kasuwa mu sai abu, sai ya nuna maka cewa ma shi ka zaɓi wannan, ma cusa ma ra'ayinsa. To shi yana da irin wannan. Sai abu na gaba kuma iya lura da abu. Yana iya sa ido a kanka amma yana halkalce da kai, ko da baka gurin yana lura da kai. Sai ran da wani abu ya faru ko wani abu ya taso, zai iya ce ma wato ai ka ce kaza kaza, ai rana kaza kai kaza da sauransu. So abu na gaba kuma shine son mutanen da suka iya magana ko sa nishaɗi. In ka iya magana da nishaɗi, to zaka iya zamto cewa abokin Gemini ko kuma na kusa da shi. Hakan zai taimaka muku ko kuma hakan zai taimaka masa sosai wajen faɗaɗa relationship ɗinsa da kai. Sai abu na gaba kuma na takwas shine faɗan abin da ya zo bakinsa a yanda ya zo. Gemini bai tona magana, yakan iya faɗan magana a matsayin baƙar magana, yakan iya faɗan magana kawai gatse, yakan iya faɗan magana without control. So su suna da irin waɗannan matsalolin. In za ka zauna da su sai ka kiyaye. Sai abu na gaba kuma son yawo, a fita a je can, a je can, a je can, suna son wannan da son wasa, a yi wasa, a yi hiran wasa, a yi ƙyale-ƙyale, wasa da dariya. So duk Gemini yana da wannan. Sai kuma abu na 10 shine na ƙarshe, shine ajiye sirrin kansu.
Ba sa son wani ya san abu a kansu. Gemini na da irin wannan. Zai iya zamto mai zurfin ciki akan sirri, amma kuma kai ka gaya mai naka, zai iya fitarwa da shi waje. Yana da irin wannan. So don haka wannan abubuwa ne da Gemini yana iya zamto mashi problem ko matsala a tattare da shi. Sai kuma ga wasu abubuwa guda 10 da is unique da ya sa suka fita ta da na daban. They are very unique a wayan abubuwan. Kun gane? Unique, sun fita na daban akan wani ababen. Abu na farko shine intellectual. Suka kasance very intellectual people, sai ilimi, hikima da basira a tattare da su. Abu na biyu kuma intelligent, suna kasancewa masu hikima da basira da fikira akan abu. So a Gemini D yana da wannan. Abu na uku kuma shine independent. Ba sa son bin wasu akan ra'ayinsu, su sukan yi abu bisa ra'ayin kansu ne. Sai kuma suka kasance observation, iya sa ido akan abu ko kuma iya lura da abu. Gemini yana da irin wannan a ɗabi'unsa ko a yanayinsa. Sai kuma abu na gaba shine do focused on extra people. Za ka iya sa mutane Gemini na kula da su, amma still yana focusing da akan wasu a gefe daban ko lura da wasu daban. Kusan mutum magulmaci sai a hankali. To sai kuma abu na gaba shine straightforward. Yakan kasance shi ma straightforward akan abu. Zai ce ma ni ga abin da na sa gaba, kuma gaskiya he na gama zan yi kaza, kai ni ba zan yi kaza ba sai an yi kaza. To shi ma yana da irin wannan a ɗabi'unsa. Sai kuma ƙarfafa gwiwa, encouraging. Yana son encouraging ɗin mutum, kuma yana encouraging ɗin kansa wajen yin abu. Kamar Sauri, shi ma anan, shi ma Sauri yakan encouraging ɗin kansa wajen yin abu, amma Gemini ya fi kusan Sauri za a ce, saboda shi wannan yana daga cikin jininsa ne. Abu na gaba kuma shine kama sa ido akan mutum idan yana gaban su, ko kuma idan ko da baya gaban su ne, in suka sa ido. In aka ce yana gaban su, shine kana lura da wani abin da zai zamto ko da ba kusa da kai yake ba. Suna da wannan. Sai kuma loyal in relationship. Suka kasance idan sun yarda da kai da kyau, za su yi rayuwa da kai, su amince da kai, to wannan canja fuska biyun ba zai dinga tasiri kai a kanka ba. Za su iya zamto maka very loyal. Za su iya gaya ma, "Wallahi na yi saurayi, amma wasu kyau, wallahi ni shan kuɗin cin kuɗin shi nake." Kai kuma kai ma saurayi ne, kuma ake baka wannan labarin. So Gemini sukan iya kasancewa haka. Sai abu na gaba kuma, son yin wasu abubuwan nishaɗi. Gemini na da wannan son a dinga abubuwan nishaɗi, a je na a yi nan, a yi wasa da abin nan, tun gane? To duk irin wannan Gemini yakan kasance yana da wannan ababinsa. So sai a abu na gaba kuma shine biggest problem of Gemini and their solution. So biggest problem ɗinsu, babban matsalolinsu ko damuwoyinsu shine canza ra'ayi, jin kaɗaici da kuma sauri. Jin kaɗaici da sauri da saurin canza ra'ayi. Yana jin fushi ko yana jin ba daɗi akan abu, zai iya canza ra'ayi akan wani abu da ya ɓata mai rai ko kuma ya ji fushi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, yakan iya kasancewa da mutane daban-daban a soyayya. Ma'ana zai iya soyayya da wancan, yana soyayya da wancan, yana soyayya da wancan, sai in ya so kasancewa wancan ɗin ma saurayinta ne ko kuma wancan ɗin ma budurwarsa ce kafin ki iya fahimtar haka. So Gemini suna da irin wannan haɗa kwamacala. Sai still abu na gaba kuma, yakan iya kasancewa da mutum, okay, daban mutum daban-daban, ana faɗi wannan. Sai kuma gulma da son jin gulma. Zai iya tona maka asiri, sorry, zai iya tona maka asiri akan wani abu da ka gaya mishi a fusa sirri. Ka kiyaye sirri da mutum mai burjin Jauza'a, zai iya tona ma asiri. Sai kuma surutu kamar rediyo, suna da wannan a tattare da su, ya faɗi ba a tambaye ka ba. Ai Gemini ina. To a wannan babu gaskiya abubuwa is problem to them, sai ku kiyaye. Sai kuma personality trait ɗinsa da kuma secret da personality trait ɗinsa. Shi a nau'i na jiki, Gemini yana wakiltar a body part, shine yana responsible of shoulder, lungs, arms, hannu dai, in fact gabaki ɗaya field da tafi hannu ko in ce tafin field kenan, duk Gemini na wakiltar wannan. So a babi na farko shine a yellow yana ɗaya daga cikin kalar sa'ar su, ko sai ku riƙe wannan. So suka kasance mutane masu saurin ɗaukan information, saurin ɗaukan bayani, saurin ɗaukan magana. Suna kasancewa masu saurin canza yanayi da gaggawa, kamar da mun faɗa sosai ba kaɗan ba. Suna iya kasancewa introvert da ko kuma extrovert. Suka kasance a wasu lokutan suna da miskilanci da kasancewa shiru-shiru. Suka kasance wani zubin masu yawan magana da wannan, kuma da very intelligent da kuma da very socially people. Kuma a gado kuma suna son maganan banza da wasan banza. Kun gane me ake nufi? Tunda in mutum babba ne aka ce mishi a gado, an gane me ake nufi. So don kan bidiyon nawa ya dinga tsayi sosai, kamar da na yi alƙawari na ce ba na son bidiyo ya dinga yawan tsayi, zan dinga takaita bayanan, duk da bayanan na da yawa. Wai a hakan ma na ce zan dinga yin shi a iya bidiyo shida.
In zan dinga bidiyon bai wuce minti 10 kacal, zai iya kai bidiyo aƙalla zai iya kaiwa zan yi bidiyo kusa takwas ko 10. Shi yasa a dinga takaita bidiyo biyar zuwa shida nan, an yi da yawa shi ne bakwai. Dan bayanin wani burji ya yi na wani burjin yawa. So kar ku manta, kamfanin J Usas Property suka ɗauki nauyin wannan kawo muku wannan shirin, kuma ni ne naku Umar S Calypso. Ku bibiye ni a social media platforms ɗina a Ilimin Tafi Hannu, Karatun Tafi Hannu, ko kuma Umar S Calypso a TikTok. Za ku same ni a Ilimin Tafi Hannu kuma a YouTube da kuma Facebook. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.